Muleka Siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Ɗan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu cikin wannan shiri mai suna Muleka Siyasa. Wato ta inda za mu ji wasu abubuwa da ke faruwa a cikin siyasar gida da ta kuma wajen gida, da kuma jin irin halin da talakawa ne ke ciki a nan ƙasarmu ta Najeriya, da kuma mafitar da ya kamata a ce mu bi a matsayinmu na talakawa domin samun shugabanni na gari, da kuma irin ƙalubalen da za mu fuskanta wajen gujewa haka, ko kuma a ce rashin gujewa haka. Da farko malam ya yi matuƙar bayani sosai, inda bayanin malam ya jawo cece-kuce saboda tunanin ko an ɗan lafazin ya riga ya ɗan yi tsauri dai sosai haka, inda malam yake cewa talakawan Najeriya kamar tumakai suke. So ta wani wajen gaskiya malam ya faɗa, saboda duba da irin halin da muka shiga a Najeriya, yadda ake kakkashe mu kamar kiyashi, aka jefa mu cikin talauci, yunwa, gashi nan abubuwa da yawa, babu kayayyakin more rayuwa musamman ga talaka, kamar irin su wuta haka, abinci, wani ma'aikata masu dai komai an riga an kwashe, an yashe, an bar mu da fanko babu ashana. Babban abin da ma talaka yake buƙata shine yanzu kwanciyar hankali na ɓangaren zaman lafiya, ɗan samu kulawa ta ɓangaren lafiyar kanta, kamar asibitoci a ɗan gyaggyara su, da kuma samun magani da wasu abubuwa dai wanda za su inganta rayuwar talaka, kamar irin su wutar lantarki domin more rayuwa. Amma komai babu yanzu Najeriya, komai babu. So saboda haka malam ya yi magana mai matuƙar muhimmanci kamar yadda za ku ji. Wasu sun goyi bayan malam, wasu sun zage shi. Duba da cewar malam ya ƙara da magana halin da muke ciki. Mu duba halin da muke ciki talakawa. Muddin ba za mu zo da kanmu mu yi canji ba, wato a ce in dai nomination za a ringa wa mutane, kawai su za su ringa ɗauki su ɗaura, su ɗau wannan su ba shi mulki. A'a, dole fa sai mun zage fa, mu za mu ɗaura, mu za mu sauke. In ka yi adalci ka zarce, in ba ka yi adalci ba a bugo ka. Idan kai nagari ne ko kuma kafin a gwada ka a zaɓe ka. Idan aka ga ka yi ba daidai ba, kar ka koma next tenuwa. Wannan shine malam ya ce inda ana yin haka da ƙasa ta zauna lafiya, da kuma kowa ya mai da hankali ya yi abin da ya kamata tun a tenuwar farko. Kada in cika ku da surutu dai, ku biyo mu cikin wannan shiri a nutse domin jin yadda aka tattauna muhimman batutuwa wanda kuma insha Allah inda za mu yi amfani da su, lalle lalle za mu ji daɗin canjin rayuwarmu. Allah ya ba mu sa'a ya haɗa mu da shugabanni na gari, mu ma kuma ya wanke mana zukatanmu, mu zamanto cewar mabiya ne na gari, wato talakawa waɗanda ake jagorantar mu. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Babban abin da shugabannin Najeriya suka samu sa'a da suka samu talaka tumakai, wannan shine babban daraja. Wallahi kullum ina musu congratulation. In na ga shugaba haka nake musu, wallahi ina ma murna saboda ka samu jago talakawa tumakai wanda ba abin da suka sani a rayuwarsu, ba su san 'yancin kansu ba. Ai bari in faɗa muku wata ƙa'ida ɗaya, kullum ina faɗa: duk lokacin da ba talaka ne ba suke ɗorawa ba ko su sauke, to ba za ku taɓa ganin daidai a siyasa ba. Amma wallahi ko ɗan banza ya san iya gama shekara 4 kuna da ƙarfi a Katsina State ku sauke shi, a majalisa ku sauke shi, a sanata ku sauke shi, wallahi sai ya dawo ya muku abin da ba za ku sauke shi ba. Amma in dai ɗorawa ake nomination, in an zo zaɓe a yi biji-biji a ci, to kowa zai hau ya maka abin da kuka ga dama. Me yasa a New York Mamdani shugaban ƙasa bai san shi? Gabaki ɗaya masu arzikin America ba sa son shi. Yahuda gabaki ɗaya ba sa son su. Manyan mutanen New York duk ba sa son shi. Babban birni na farko a duniya ba kamar New York. Amma da talakawan New York suka ce sai shi a matsayinsa na musulmi, yau shine shugaban ƙasar. Ai ba magana ce ta faɗa ba ko tashin hankali ta menene. Ba ma son ka, ga wanda muke so. Dukkanmu mun yi mobilization, zaɓen gabaki ɗaya haka zai ba wani talaka da zai zo ya ma zaɓen. Agent an cuce shi, Kana fama wai agent ɗin APC, agent ɗin PDP, agent banza. Kana ta agent a banza. Tun 99 kake agent ɗin siyasu nan, har yanzu baka iya kyautar 20,000. Sakarai talaka, baka iya cin shinkafa basmati, amma kana nan kullum a akwati wai kana wai kai agent ne. Kawai sai ranar zaɓe a baka wata layar banza, ka zo kai ta koma kana dawowa, wai da ka gama waya ma ka daina ganin ɗan majalisar ko gwamnan. Shikenan an ga sai wata shekara 4 kuma a nemo ka ranar daren zaɓe, a baka 5,000 a rataya ma laya, ka zo kai ta hauka a gidan a unguwarku. Wannan fa su ne talakawan, su ne fa talakawan wannan. Duk wanda ka gani a gindin zaɓe talaka ne. Ɗan aikin INEC gabaki ɗinsu talakawa ne. Security da ake aikowa da police da sojoji da DSS akan duk talakawa ne. An cuce mu gabaki ɗaya, da agent ɗin APC da na PDP da na APGA da kowace tsiya ce ma, da ma'aikatan zaɓen da masu tsaron zaɓen da masu dangwala zaɓen, dukkan fa talakawa ne aka cuce mu. To dan me za mu zo mu rinka faɗa a gindin akwati? Dan me za mu rinka faɗa a gindin akwati? Shi yasa a wannan huɗu ba a Triumph na faɗa, kuma agent da yawa sun zo sun same ni da masu mobilization wanda ake ba kuɗi. Na ce daga yau ina muku nasiha har da Allah, duk wanda aka ba atamfofi, aka ba shi taliya, aka ba shi kuɗi, aka ba shi abubuwa, ya zo ya raba ranar zaɓe, ka ajiye su a gida, ka zo ka dangwala zaɓen ka, ka koma kai zauniyarka. Kakka zata ka ci amana, ba wata amana da ka ci. A lahira ma ciko kake jira. Wallahi a lahira sai an ma ciko. Kar wani ya je ya amshi kuɗin wani ya zo ya wani yaƙi. Ku ƙyale zaɓe ya tafi smoothly yanda yake tafiya. Kowa ya fito ya zaɓi abin da yake zaɓe. In duk mobilizers na wanda ake ba kuɗi a karkara da garuruka suka riƙe kuɗin suka ki fitowa da shi, aka je aka yi zaɓen tsakani da Allah, duk wanda zai ci ma ya ci. Mu ba ma bakin ciki ka koma ko ka maimaita ko ka maimaita, ba ruwanmu da kai. Amma dai a ƙyale mutane su zaɓe. Talakawa, ku daina taimaka a zalimai. Kakkai faɗa da ɗan uwanka a rumfar akwati, kakkai sai ƙuri'ar wani, rishuwa ce. Duk malaman musulunci yanzu sun yi ittifaki cewa sayan ƙuri'a, canza mutum ra'ayi ka bashi kuɗi, rishuwa ne. Manzo Allah ya ce la'anar rashi wal murtashi. Arrashi suka ce shine wanda za a zaɓa, al murtashi shine wanda aka ba kuɗi yayi zaɓe. Allah duk ya tsine musu. Dan me zaka shiga tsinuwa Allah? Kuma ka tsani dangwala zaɓe amana ne, shahada ce da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man walla rajulun ala isaba wa huwa yajidu fi tilka al-isaba man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu wa jama'atal mu'minin. Duk wanda ya zo zaɓe sai ya zaɓi wani mutum, yana ganin wannan mutum akwai wanda ya fi shi cancanta, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Da haka wajibi ne mu dage akan dugut na a'iliya, family, ai yan gidanmu duk yan kaza ne, ya zan bayar da su? Dole ka dage na kabila, ai dan Bahaushe ne, ga wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan kaza ne, kawai waye cancanta. Alhizbiya, ai ƙungiyar mu ta Izala ko Tijjaniya ko Kadiriya ga abin da ta ce, ba ruwanka. A wajen Allah ba za a tambaye ka ba ƙungiya ta ce ko waye ce. Duk waɗannan abubuwa mutum kawai yayi zaɓensa domin neman yardar Allah. Domin lokacin da ka dangwala, abin da kake cewa, ya Allah, a duk 'yan takarar nan na shaida wannan shine mafi cancanta. Wa aqimu shahadata lillah, Allah kuma ya ce ku tsayar da shaida domin Allah. Malam ɗalibin da ya tarye ni yake yawo da ni, wani Doktor Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi, ina zuwa na neme shi muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim $400 yake ɗauka wajen oba a lokacin muka buga 780,000 na Najeriya. Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa, ya ce ina da 50% discount.
Duk kantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda, biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50, ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka, na cewa wanda ya tare ni, wifi nike nema da Allah ba ni. Ya ce a ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mun wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau, a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne, ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. ‘Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da na reka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo, matsalar su ce. Suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗinmu shine buƙatar su da Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru. Shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba. Awwalan da farko mu ne muka catsa shi, kuma Allah daman ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya, sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunubin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne, yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana, ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, mu yi zaman mu dai, ba ruwanmu. ‘Ya'yanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, ka kwanta lafiya, kana da wuta 24 hours. Duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi. Ku kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biya yanzu a Katsina mutum nawa aka kashe? A Jinkan shi, a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙinmu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabanni, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ka zaunar da su, wai ya za a bi a warware matsalar, zai ce ma ni ma ban sani ba. Saboda ya tafi ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama shugaban ƙasa, ya zama sanata, ya zama rep, ya zama ciyama, ya zama ɗan majalisa, ba wai a zuciyarsa ba dan ya warware matsala, kawai dan ya samu kuɗi ya zama. Sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu. Da haka matsalarsa ba wai matsalar da ake fama ba, me na samu kafin in tattara na yanawa in ci nima. To da wannan ya za a yi ƙasa ta gyaru? Mun rasa shugabanni na gari.
Shugabannin masu mulkinsu da 'yan adawarsu. Masu adawa a Najeriya, da yawa daga cikin masu adawa a Najeriya ba don mu suke adawa ba, don su samu mulki suke adawa. Wannan shine babban kuma tashin hankali. Wai duk bala'in nan da ake ciki da talaucin nan na ba gaira ba dalili da aka samu, rayuwarmu da ta zama kunci, duk kuɗin ka yanzu in dai baka shiga can cikin target na barayin ba, kana jan mota kana kallon maleji. An gama da talakawa na ƙasa, yanzu na tsakiyar ne ake mutsitsike mu. Tuni daman shi na ƙasa wannan tuni sun zama gari, an gama da su, an niƙe su. Yanzu fa waɗanda ake niƙewa a ƙasar nan ɗan tsakiya su ake niƙawa. Yanzu duk satin duniya sai na ma shan man 70,000 a motata, kuma na taƙaita zirga-zirga ta. Ta ina za ka yi? Da a lokacin muna zaune a Mai Aduwa, Daura, Zango, wallahi na san lokacin a Mai Aduwa kankana mutum zai saya, mota zai bugo ya zo Daura ya sai kankana. Wallahi abinci yake so ya ci, sai taho balangu mai kyau, sai ce Daura zan yi, kawai kick ɗin mota. Yanzu sai ka tafi tun daga Daura ka je har Mai Aduwa. Dil Talata irin yau sai na je karatu, sai ka ga baka ga furabe mota guda biyu ba, sai keke napep. Kowa ya ajiye motarsa, ba za ta hayu ba. Ba wani ma'aikacin local government da zai iya hawa mota ko babur, ba wani ma'aikacin firamare da zai iya hawa mota ko babur, ba wani. An tafi permanent secretary, in dai albashin shi, wallahi bai iya hawa mota a ƙasar nan, sai dai ci kuɗin mutane. Rayuwa haka ta ƙazanta. 30,000, in faɗa muku, a baya nake zuwa wani shago in ɗau buhun shinkafa biyu, in ɗauki jarkan mai, in ɗauki makaroni biyu, in ɗauki taliya biyu, in fito da su da kuskus guda ɗaya, har a bani canji. Yau da 300,000 in na shiga wata wannan sayayya. Wannan wasu irin al'umma ne? Wannan ba mu kai a tausaya mana ba dan Allah? Ba mu kai a tausaya mana? 'Yan adawa su ce halin da ake ciki, mu ba option ɗinmu ba, wa zai shugaban ƙasa, wa zai mataimaki?
Na rantse ma da Allah, ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya kuntata ma 'yan Najeriya ya kuma yi mulki na rashin adalci irin Bola Tinubu ba. Arewa ita ce lamba one a yankunan duniya duka, inda yaran da ya kamata suna primary school yanzu suna gararan ba a titi.
Arewa.
Arewa. Ahmad Bola Tinubu, in takaita maka wannan magana, tun da aka kirkiri Najeriya, tun da aka kirkiri Najeriya, aka hada Southern Protectorate da Northern Protectorate. An yi haka ne ko a 1914 ko aka hada su biyu aka samu ƙasa Najeriya. To tun da aka haɗa wannan ƙasa a 2014, Lord Lugard ya fara mulkin ƙasar nan har zuwa kan Clifford, har zuwa kan Sir Richards, har na ƙarshen su Sir Littleton ko Tafawa Balewa ya karɓi mulki a hannun shi. Sojoji suka yi mulki har aka zo Obasanjo ya karɓi a wannan tsari da muke ciki. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya kuntata ma 'yan Najeriya ya kuma yi mulki na rashin adalci irin Bola Tinubu ba. Wallahi, tun da aka yi Najeriya. Saboda Ahmad Bola Tinubu, salon mulkinsa salo ne na tsanani, na kuntatawa, na takurawa. Mutanen Arewa, mu dai kawai Allah ya sa yana da hanyoyi ne da zai kyautata mana a tsarin shi na Allah. Amma mutanen Arewa, wallahi da wata ƙasa ne, irin kuncin da mutanen Arewa ke ciki, wallahi, wallahi, wallahi gwamnoninmu ba su isa su zauna a gidajensu ba, da bore za a yi. Amma mu mutanenmu mun siffantu ne da zaman lafiya, mun siffantu da haƙuri, mun siffantu da dogaro ga Allah. Amma shugabanninmu sai suka ɗauki wannan a matsayin a gauranta. Waɗannan yara da suke gararan ba su ne manyan gobe a cewar mu aiko, to me za su zama? Halin da mutane ke ciki, wallahi, wallahi, wallahi ba a taɓa samun yanayi ba a Najeriya da mutane suka faɗa cikin jidali, suka faɗa cikin matsala, suka faɗa cikin tsanani kamar yanzu. To ba ma jihar Kaduna ba, gaba ɗaya arewacin Najeriya haka rayuwar mu take.